سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 22 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 17 ga watan 7, shekara ta 2025 a miladiya. Muna darasi na 37, 38 a cikin wannan littafi mai albarka na Riyadu Salihin da muke gabatarwa a wannan babban masallacin Juma'a na sabuwar Jami'ar Bayero a Kano, Nigeria. Muna cikin littafin Riyadu Salihina, hadisi na 50 daidai. Yan uwa idan za su iya tunawa, satin da ya gabata mun karanta hadisin Abdullahi dan Abbas da ya kawo mana kissar Uyainata ibn Hisnin da ya je wajen ɗan uwansa Al-Hurr ibn Qais. Kuma yana daga cikin shi Al-Hurr ibn Qais yana cikin 'yan fadar Sayyidina Umar, ma'ana na kusa da Umar ibn Khattab a lokacin mulkinsa da sarautarsa. An ce daman kamar yadda ya zo a hadisin, makaranta Alkur'ani su ne majalisin Umar na kusa da shi da masu ba shawara, yara ne ko dattawa. A wajen Umar idan kana da Ƙur'ani, ka san Alƙur'ani, ko yaro ne kai, zai sa ka a cikin manya, kana dama da shi, ka rinka ba shi shawara don kada ya hukunci da sabanin Ƙur'ani. Uyaina ya gaya wa ɗan uwansa, ya ce, ya kai ɗan uwana, kana da fuska a wajen Sayyidina Umar ɗan Khattab, ina so kai min hanya in je na gan shi. Ya ce ba damuwa. Ya yi wa Umar magana, Umar ya ba da dama suka haɗu da shi Uyainatu ibn Hisni. Ashe da ya zo zai yi abu ne wanda yake bai da kyau. Da ya shigo wajen Sayyidina Umar ya ba shi dama, sai ya gaya masa magana ta batanci. Ya ce masa, kai maruwaci ne kuma kai azzalumi ne. La tutina aljazala wala tahkumu fina bil adl. Baka ba mu kyauta da ake bayarwa, kana mana rowa kuma kana mana zalunci, baka mana hukunci da adalci. Yan uwa a kula, wannan Sayyidina Umar ne da kansa, saboda yanayi na mulki, duk wanda yake mulki zai iya gamuwa da abubuwa masu yawa. A buɗe baki a cewa Umar azzalimi, a buɗe baki a cewa Umar marowaci. Abin gaskiya yana da nauyi ƙwarai da gaske. Umar ya yi fushi, ya himmatu zai buge shi. Hur ya ce, ya amir mu'minin, Hur ibn Qais ya ce, ya kai shugaban mu'minai, ina haɗa ka da Allah ka tuna da faɗin Allah, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa arid anil jahilin. Wannan aya ta cikin suratul A'raf, aya ta 199. Kai afuwa, kai umarni da abu kyakkyawa a shari'a sananne, sannan kuma ka kau da kai ga barin jahilai da wawaye. Allah ne ya ce kai haka. Wa inna hadha min al-jahilin. Wannan Uyainatu ibn Hisni da ya maka wannan magana, ya ce maka kai marwaci ne kuma kai azzalimi ne, to yana cikin jahilai kuma wawaye. Wallahi, mai riwaya ya ce, wallahi Umar bai tsallake wannan aya din ba lokacin da aka karanta masa. Wai daman ashe ɗabi'ar Sayyidina Umar kana waqafan inda kitabillah, in dai an karanta masa ayar Allah to baya wucewa shi Umar. Hadisin Bukhari ne ya ruwaito shi a riwaya ingantacciya, hadisi na 304.
Masana Allah, masana hukunce-hukuncen Allah, ba waɗanda suke neman kuɗi da Ƙur'ani ba. Masanin Ƙur'ani mai aiki da Ƙur'ani, masanin Ƙur'ani, masanin fassarar Ƙur'ani, mai bayani akan Ƙur'ani, ba wanda ya karanta Ƙur'ani ya san shi yake sana'a da shi yake neman kuɗi da shi ba. Zai iya yiwuwa mutum ya san Ƙur'anin amma baya aiki da shi. To ba shi ake nufi ba. Shi Umar yana matso da masana Ƙur'ani masu aiki da Ƙur'ani kusa da shi, dab da shi, saboda darajar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu. Wanda ya san Ƙur'ani, ya san ma'anar Ƙur'ani, ya san fassarar Ƙur'ani, ko ku mutane ba ku ɗauke shi babba ba, to a wajen Allah babba ne. Ko mulki na zamani bai ba shi matsayi ba, ko bai da wani suna, ko a ce dokta, ko a ce professor, ko emeritus, ko ma meye dai, ko ma dai ba a ba shi ba, amma dai a wajen Allah to yana da matsayinsa. Wannan kuma shi musulmi a duk inda yake ya kamata ya san cewa wanda ya san Ƙur'ani yake kuma aiki da Ƙur'ani, ya san ma'anonin Alƙur'ani, babba ne a wajen Allah. Kuma su magabatanmu sun ba wa irin waɗannan mutane girma, sai Allah ya musu arziki da zaman lafiya a mulkinsu da rayuwarsu. Mu kuma masu mulkinmu a yau da yawansu sun nesanta kansu da masana Alƙur'ani, ba sa mulkinsu da masu sanin Alƙur'ani, ba sa shawara da masana Alƙur'ani, ba sa matso da malaman addini kusa da su a mulkinsu, a siyasarsu, a gwamnatinsu. Don haka Allah ya jarabe su da abin da ya jarabe su suke ciki. Ana cikin mulkin amma ba a jin daɗin mulkin, ana cikin tashin hankali, a yi ta hukunci, a yi ta kuskure, a yi ta faɗawa cikin dana sani da damuwa, saboda ba a tuntuban Allah lokacin da za a yi duk hukuncin da za a yi. Shi mai mulki ko da bai karanta Ƙur'ani ba, ko da bai san doka Allah ba, to yana da daman ya jawo masana Allah kusa da shi. Da ka je ka tara wasu PA PA na banza da SA SA na iska marasa amfani, masu cin albashi haka kurin. SA PA ganin gwamnan ma ya gagare shi baya iya, sai shekara bai iya ganin gwamna ba, kai ta ba su albashi. Ai da ka tara manya-manyan malamai masana addinin musulunci suka san Allah su rinka baka shawara. Amma da wahala kaga wani gwamna cikin gwamnonin siyasa ya tattara malaman addinin musulunci ya ba su SA SA PA PA cewa ku taimake ni a mulki na a matsayina na musulmi, duk abin da na zo zan yi in ya saba wa Alkur'ani ku bani shawara. Ba sa yi. Shi yasa kuma Allah ya jarabe su da abin da ya jarabe su. Fatan mu Allah ya sa su gane. Fatan mu Allah Ubangiji tabaraka ta'ala ya sa su fahimci muhimmancin addininsu a cikin kujerarsu ta mulki. Da sun jarraba ko gwadawa wani gwamna ya yi, ko wani shugaban ƙasa, ko wani minista, ko wani sanata, ko wani babban mutum, ya ɗauko masana Allah mutum uku, huɗu, biyar, ya rinka ba su albashi, ya ce ku taimake ni duk abin da zan yi, ku ban shawara, ka ga albarkar da zai samu. In ka ga sun nemi masu addini, to lokacin sun zo zaɓe, a lokacin masu addini suke da amfani a wajensu, saboda sun rena hankalin mutane, kuma sun rena mutane, sun rena tunanin mutane. Kurin ɗan siyasa bai san Allah ba sai lokacin zaɓe. Shi ma kuma malamin addinin da bai san kansa ba, bai riƙe darajar kansa da mutuncin kansa ba, to lokacin sai a ta amfani da shi don ya biya musu bukatunsu. In sun gama su wullar da kai, su jefar da kai, baka isa a yi shawara da kai ba, baka isa a tuntube ka akan wani abu ba, ba abin da za a yi maka. Ka gama cin taliyar ka, ka gama, ka ci rabonka, an gama da kai. Dole sai mun gyara wannan tunanin don mu samu ci gaba. Kuma haka za ku yi ta haƙuri, tunda dai musulmi ne muna sallah, dole sai mun faɗi wannan. Ai muna sallah, da ba ma sallah ne da ba, amma tunda muna sallah dole mu ba da shawara wa masu sallah su yi wannan. Shi yasa Umar Allah ya taimake shi a cikin mulkinsa, saboda ya matso da masana Allah a kusa da shi. Yanzu wani zai ɗauki ɗan giya, wani fa ɗan daba zai ɗauka shine PA ɗinsa ko SA ɗinsa, ɗan daba. Amma ba zai ɗauki wani malami masanin Allah ya ce gashi ya zauna kusa da shi ba.
Wa yushawiruhum wa yastashiruhum. Lalle mai mulki ya rinka matso da ainihin wato mutane masu ilimi. Duk mai mulkin da ya matso da masu ilimi, mai ilimin nan ko na addini ko ilimin zamani, duk mai mulki in ya matso da masu ilimi a gefensa, to za ga mulkinsa yana kyau. Ku gane wani abu, dan wani ya zama shugaban ƙasa ko ya zama gwamna ko ya zama sanata ko ya zama wani ciyama, ko ba yana nuna ya san komai ba fa. Wannan Allah ne ya ɗauke shi ya kai shi, amma yana da buƙatar taimakon wani a gefen shi. To sai ya nemi masu ilimi wayayyu. Da yawa ma wasu masu mulkin ana zartar da wasu abubuwan ba su ne suke ba, shawara ne na gogaggu ƙwararru. A ba su shawara su kuma su zo su faɗa, sai ga mutum yana succeeding a cikin mulkinsa. To amma in dai mutum zai zo ya zauna, matarsa ce za ta ba shi shawara, ko kuma ya zauna 'yan ƙwaya su ne za su ce yalla bai ai gwanda a yi kaza, to ba zai taɓa samun nasara ba, zai yi ta hauka. Masana suna ganin haukar da yake kuma bai taɓa cin nasara ba. Da haka lalle a mutunta ilimi, a mutunta masu ilimi, a nemi shawara masu ilimi. Kuma ku lura da wani abu guda, duk inda ka ga mai ilimi, in dai mai ilimi ne ko na zamani ko na addini, to za ka ga shi manufarsa a kare martabar ilimin, a yi abun akan ilimi. Wallahi yawancinsu ba 'yan handama ne ko barayi ba, kuma ba burinsa ya tara kaza ya tara kaza ba, a'a, shi burinsa wace gudunmuwa zai bayar da wannan ilimin nasa don a taimaki ƙasa. To amma duk lokacin da gwamnati ta wayi gari tana mu'amala da jahilai, jahilai su ne a kewaye da ita, to za a yi ta aikin jahilci. Kuma masu ilimin akwai su, akwai su, ba a taɓa rayuwa ba masu ilimi ba, akwai su. To kyakkyawan mulki irin na Umar abun buga misali ne a duniya. Da mutane masu mulki za su nemi blueprint na mulkin Umar Ibn al-Khattab, to da sun ci nasara a cikin mulkinsu. To amma abin tausayin, mai ɗan hankali da waye-waye wani zai ɗan nemo bature kaza ya taɓa mulki, yayi kaza yayi kaza, bature kaza yayi kaza yayi kaza. To in dai zaka nemi na bature misali, to me zai hana ka nemi na Umar? Ba Umar yayi mulki ba ya adalci? Me zai hana ka sa a baka tsarin constitution ɗin mulkin Sayyidina Abubakar, siyasar Abubakar, siyasar Umar, siyasar Usman, duk ba akwai a rubuce, karantawa ne kurin ba a yi don ka samu nasara. Alal aƙalli taɓa wancan da wannan ma don ka samu nasara. Kuma shi mai ilimi, malamai suka ce ra'ayu ahlul ilmi la yakunu bi hawan. Duk masu ilimi ra'ayinsu ba zai yi mai ilimi ya sauka ya bar iliminsa ya faɗi son zuciya ba. Wayayye ɗan boko da ya yi boko, ya karanta bokon, ya san shi, ya san ilimin, to ba zai sauka daga kan wannan ba, sai ma a zarge shi kamar yana bautan wannan ilimin nasa ne, ya bi son zuciya. A'a, saboda ya yi ilimi ya waye. Kuma duk abin da kuka gani na ci gaba a duniya, wallahi da ilimi aka yi shi. Duk abin da ka gani, kaga hanya da kake ganin ta, wallahi da ilimi ake yin ta. Sai an samu masu ilimi sun zana hanyar, sun yi mata tunanin shekara 100 mai zuwa, hanyoyin ruwanta, sun duba tudunta, raminta, ƙasar ita kanta sai an auna ta, an ga nauyinta, za ta iya ɗaukan tirela kaza, ton kaza, yaya hanyar ruwa, shekara kaza ruwa yana bi ta nan, duk sai an yi da ilimi. Shine idan an yi ta zaka ga an samu nasara. Yanzu ƙasashen waje inda suka ci gaba ana iya yin gini yayi shekara 1000. Yanzu haka akwai gine-ginen da aka yi shekara 1000 ko tsagewa bai yi ba, saboda an yi amfani da ilimi a lokacin ginin. Idan ka lura, babu wani abun da ɗan adam zai yi a rayuwarsa babu ilimi a ciki, in dai ana so a ci nasara. In ko aka ajiye ilimi a gefe, to za a ga wahala, za a ga damuwa. Kuma duk wayayye ko mai kuɗi ne, to yana matso da mai ilimi kusa da shi a cikin harkar kuɗinsa, saboda mai ilimi la yahkumu bi hawan, ba zai yi hukunci da son zuciya ba da sauransu. Wannan yana nuna cewa ya kamata mai mulki ya nemi masu bashi shawara. Idan har Umar, sahabin Annabi, da ya hau kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a mulkinsa ya nemi masu bashi shawara, ya kamata wani daga cikin 'yan siyasa ya ce ba zai karɓi shawarar kowa ba, ko kuma ya rena hankalin kowa? Abin da ya kafe ya tsaya a kai kawai shi zai yi. Umar fa ya san Qur'ani, amma ya nemi waɗanda suka fi shi sanin. Umar fa yana tsoron Allah, amma ya nemi makusanta Allah su zo kusa da shi don su taimake shi. Sayyidina Abubakar lokacin da ya hau mulki cewa ya yi, idan na bi Allah ku bi ni, idan na kauce ko da tsinin takwabi ku dawo da ni daidai. Haka Abubakar ya gaya musu. Wannan hadisin yana nuna mana manƙaba ta Umar ibn Khattab, matsayinsa ashe mutum ne mai tsayawa in dai Allah ya ce to baya tsallake abin da Allah ya ce. To kai ma ya kamata a maka hukunci cewa in dai Allah ya faɗa to baka tsallakewa, a maka shaida in dai Allah ya faɗa to kai wani mutum ne sananne da baka tsallaka dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan yana nuna ashe malamai suna iya shiga gwamnati. Malamai suna iya shiga gwamnati idan an gayyace su su ba da shawara. Ku fahimci karatun, muna magana ne akan ilimi da wayewa. Malami ba laifi ba ne idan ya zama wani mai mulki ya nemi ya ba shi shawara akan daidai. Yanzu Umar ba gwamnati ya yi ba, gwamnati ya yi, amma su waye 'yan kusa da shi wanda ake juya gwamnatin da su? Masana Allah, malamai, ko yara ne ko manya ne. Amma yaushe malami zai guji gwamnati? Idan gwamnatin ta zama azzalimar gwamnati, in gwamnatin ta zama mai mu'amala da haram da cuta da zalunci, kuma idan ya zama ba a bashi ƙofar da zai iya faɗar gaskiya ba, to sai ya ja jikinsa. Don haka wannan tunani da mutane suke yi na ƙauracewa gwamnati da guje mata gaba ɗaya, a ƙyale su. Yanzu waɗannan 'yan siyasa su ne za a ƙyale su su yi ta mulkanmu ba tare da ana ba su shawara ba. Kuma idan yana da kyau a ba su shawara, yanzu akwai laifi malamin addinin musulunci ya ba su shawara? Yanzu ba ana maganan kuɗi da za a bashi ko me za a bashi ko me ba, aiki ne ya yi, ba laifi ba ne in ya yi aiki an biya shi. Kuma dole in dai masu ilimi masana Allah ba su kusanci masu mulki ta yadda za su ba su shawara ba, ko masu mulki ba su buɗe ƙofar su wa masu ilimi su rinka ba su shawara ba, to za a yi ta wahala ne kuma a yi ta cutar da jahilai da masu ilimin gaba ɗaya. Tunda Sayyidina Umar ya jawo masu ilimi kusa da shi, to ashe ba laifi wani mai mulki ya jawo mai ilimi kusa da shi. Kuma ba laifi ba ne idan wani babban malami aka ga yana ba wa shugaban ƙasa shawara, ko yana ba wa gwamna shawara, ko yana, ba laifi ba ne, ba abun aibu ba ne, ba abun ƙi ba ne. Jahili wanda bai karanta addini ba shine zai zage shi akan wannan, amma wanda yi karatu ya san ba aibu ba ne. Menene aibu? Shiga cikin ƙazanta, shiga cikin datti, ko kuma kai ta cusa kanka ba a neme ka ba. To wannan shine aibu, shine kuma laifi. Uyaina ibn Hisn ya nuna mana cewa duk lokacin da mai mulki yake mulki ya kamata kuma ya zama yana da haƙuri. Dan Uyaina ya yi wa Umar wato wauta. An jarrabi Sayyidina Umar da wautar mabiya. Dole haka za a fassara shi da wauta, shine aljahal din. Me yasa aka ce yayi wauta? Ya kalli Umar ya ce da shi azzalimi. Me yasa aka ce aikin Uyainatu ya zama wauta? Saboda ya kalli Umar ya ce da shi marowaci. To amma ku duba, dan a jarrabi shugaba, dole shugaban mutane ya zama mai haƙuri. Fada da Umar yake da shi, zafi da Umar yake da shi, mun karanta da ku a satin da ya wuce, Umar saboda zafinsa da sanda yake yawo. Amma yau duk zafin Sayyidina Umar, duk yajinsa, duk cittarsa a mulkinsa, wani ya kalli fuskarsa ya ce da shi kai marowaci ne kuma kai azzalimi ne. Duk sojojin Umar, Umar bai nemi wani soja ko wani na kusa da shi ya mai da masa martani ba, shi ya tashi da kansa zai kaddamar wa mutumin, ya daki mutumin ya rama saboda faɗan Umar da zafin Umar. Amma sai aka ja masa aya, khudil afwa wa'mur bil urfi wa arid anil jahilin, kawai sai ka. To me wannan yake nuna mana a hadisin? Yana nuna mana ashe shugaba ya kamata ya zama mai haƙuri. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da jagorancin mutane, wallahi sai ya yi haƙuri. Kuma duk faɗanka, duk zafinka, duk ƙa'idojinka, duk mai principles ɗinka, wallahi wani sai ya keta ka. Haka in dai za ka yi jagoranci, to ko a gidanka wallahi sai an maka ba daidai ba.
Sau nawa ɗanka zai zo ya saka abin da zai hana ka bacci? Ɗanka, maniyinka. Sau nawa matarka da kake ciyar da ita, kake kula da ita, kake kaza, ta hana ka bacci wata da watanni, ta gigita ka, sau nawa? To ballantana mutanen da ba kai ka haife su ba, ballantana mutanen da su suka baka ƙuri'a, ballantana mutanen da kuɗin su kake riƙewa kake kaza. Ai ba mamaki idan aka samu wani ya yi maka ba daidai ba, to sai ka tuna, kaga da suna aiki da irin tsarin mulkin shugabannin musulunci na ƙwarai, da sun samu hutu daga hawan jini da yawa daga abubuwan da ake musu da zagin da ake musu. Kawai in an zage ka sai ka duba me yasa aka zage ni, ka duba wannan zagin da aka yi maka, shin akwai dalilin zagin ko babu? In akwai, gyara. In babu, ka ce daman ɗabi'ar shugabanci haka take, ai an mun jiniya a kyauta, ai an girmama ni a kyauta, ai an ce ni kaza ne a kyauta, ko ba haka ba ne? To kuma dan an zage ka kuma ai kai ma sai ka dan yi haƙuri, ko ba haka ba? To haka abin yake. Kai kuma mai zagi, ba lasisi ne aka baka ka rinka zagin shugabanka ba. Rashin albarka shine zagin shugaba, da wauta shine mai zagin shugaba yake yi. Da haka dole ne shugaba ya zama yana da haƙuri, saboda abin da Uyainatu ibn Hisnin ya yi wa Umar, ya yi masa na farko sai da ya ja masa kunne, ya ce hi. Wannan kalmar hi ɗin kalimatu tahdid, jan kunne. Kamar ka zo ka samu shugaban ka ce ka ganka kai azzalimi ne, ka ganka kai marowaci ne. Mutumin da yake da gwamnati, yake da mulki, yake da soja, yake da ɗan sanda, yake da kaza, yake da kaza. Kenan wannan yana nuna idan har mutanen nan da suka rayu a lokaci irin na sahabbai da tabi'ai, a cikinsu an samu wani da zai zo ya yi wa shugaba irin wannan, to ina ga wannan lokaci namu da mutane da ba su ma san daraja da mutuncin shugabanninsu ba. Yana da kyau mutane a koya musu girmama na gaba da su. Yanzu a tsarin karatukanmu a makarantunmu tun daga primary ko nursery school, primary, junior secondary, senior secondary school, jami'a da wani sauransu, wallahi yadda ƙasar nan take tunkaran halaka, wallahi ya kamata masu ilimin mu su yi tunani su ƙirƙiro wani abu da za a fara koya wa yara respect ga na gaba. Ko da ba a kawo aya da hadisi ba, tunda ba a aiki da aya da hadisi, amma a samu wani abu na ilimi, ai ta buga musu misali na zamani, menene ribar da mai girmama mutane zai yi. Kun ga waya da kuke gani, wayoyi ɗin nan, wallahi ya kamata jami'o'i da kwalejoji da secondary schools da Ministry of Education su fitar da wani tsari yaya yaro ma zai fara mu'amala da waya, daga wace shekara ya kamata yaro ya fara mu'amala da waya, sannan me ya amfanin waya, me ya sharrin waya, yaya ya kamata ya mu'amala da wayarsa. Social media, a yi wani darasi sunansa yaya mutum zai yi social media, yaya zai mu'amala social media, yaya zai samu kuɗi da social media, yaya zai tsare mutuncin wasu da social media, yaya zai yada abu mai kyau a social media, ya zai kare kansa daga yada sharri a cikin social media. Tunda yau social media ta zama wa mutane dole dole, kowa yana da ita, amma yara suna ɗaukan manyan wayoyi na miliyoyi ba san ya ake sarrafa su ba. Mutum zai ɗauka ya ɗauki waya ya danna, a lokacin da yake magana duk duniya kowa yana ganinsa, da ubansa da uwarsa da kakansa da sirikinsa da kowa da kowa yana kallonsa, ya zagi uban kowa, ya ci mutuncin kowa, ya faɗi abin da ya ga dama, kuma wani lokacin ya faɗi ƙarya. Yaranmu a haka suke tafiya da yawa daga cikinsu, saboda ba a koya musu ba. Yanzu social media nan, wayan nan da kake da ita ta miliyan 1, 700,000, 400, 500, wallahi tallahi in kana da ita, in kana da wayewa a zamani, kana iya neman kuɗi da ita. Akwai abin da za ka yi ka samu kuɗi ya fi na albashin wane da yake ɗaukan 50,000 a wata. Amma yaran mu wauta, ba ilimi, ba su san yadda za su fa'idantu su samu kuɗin kashewa na halak da waɗannan wayoyi ba, amma sun iya zagin mutane. In yara 'yan mata ne, sun iya tsiraici, sun iya batsa, sun iya kaza. Mutum ya zo ya ɗauki hoton kansa ya yi rashin mutuncin da bayan shekara 100 bai isa ya goge wannan rashin mutuncin ba. Yanzu a ƙasan nan ba wanda bai isa a ɗauki a kira sunansa da bidiyo a zage shi ba, babu shi. Idan akwai shi, daga hannunka ka gaya mun waye shi. Ban sani ba, sai dai in mala'ika watakila inda ana ganin sa.
Tozartacce, ƙarami tozartacce, wulakantacce, shi zai kira babba izaga. Kuma ka duba ka ga wajen mutum miliyan 15 sun kalla, sun yi masa haka, an ɗaga masa hannu, ka burge. Wannan shine wayewa a wajenmu, wanda zagin da ka masa ba zai iya canja, ba zai sa ya canja abin da yake yi ba. Cin mutuncin da ka masa ba zai sa ya gyara rashin kirkin da yake yi ba. Malamin addini an zage shi, alkali an zage shi, shugaban siyasa an zage shi, shugaban ƙasa an zaga, gwamna an zaga, ɗan sanda an zaga, shugaban soja an zaga, DSS an zaga, ba wanda ba a zagi a Najeriya. Wallahi yan uwana, akwai ƙasashen da wallahi sunan shugaban ƙasan ko sunan wani gwamna da yake shugabantar su wallahi ba sa iya kira. A mota a haya ka kira sunan shugaban wani, wallahi tsoro kake ji kake yi kamar yana da wani security da zai sa kama ka, wallahi saboda tsabar irin yadda suka tarbiyyantu. Da haka irin wannan ɗabi'a na kawai mutum rashin tarbiyya ya shiga kafafen yada labarai ya yi abin da ya ga dama, to ba tarbiyya ce mai kyau ba. Kuma 'yan siyasan su suka koya mutane. Yanzu idan mutum yana neman gwamna ko yana neman sanata ko yana neman kansila ko yana, sai ya biya yara marasa hankali sai shiga gidan rediyo su kira wani su zage su ci mutuncinsa, ya biya su 10,000 an gama. To akwai mamaki idan kawo mulki wani ya kira ka ya zage ka, kai mutum nawa ka sa aka zaga kafin kawo mulkin? Ba tarbiyya, ba discipline, ba girmama na gaba. Sa'an babanka za ka iya zaginsa, sa'an kakanka za ka iya zaginsa, ba wani wanda ba za ka zaga ba. Zagi ya zama halal kawai a bakin. Yana da muhimmanci, to tun yana ƙarami ake koya masa. Yanzu misalin lissafi da turanci, bature da ya ga cewa ba za a taɓa rayuwar boko ba lissafi da turanci ba, tun daga naziri za a fara maka lissafi da turanci har ka shiga jami'a. Ba za a ce ai turancin da kai a sakandare ya isa ba, ba za a ce lissafi arithmetic da mathematics da kai ba ya isa ba, sai an ta maimaita maka. Me yasa ake yawan maimaita abun? Saboda ka iya ka riƙe. Haka duk abin da suke so a riƙe shi suna maimaita shi. Ko sanarwa ce a gidan rediyo, in suna so a ji ta sosai, sai ga a yini ɗaya an sanar sau 15. Samari matasa, ƙara tunani, wallahi mu ne za mu cutu idan ƙasar nan ta lalace. Kuma ina tabbatar muku duk inda babu tarbiyya to ba za a taɓa samun jin daɗin rayuwa a cikin ƙasar ba. Allah shiryar da mu. Shugabanni, ku karanta musulunci, ku koyi da dokokin musulunci, ko da ba za ku iya yi 100% ba, ku ɗan kwamanta. In lam yakun iblun famiza, in ba a samu ɗan, ba a samu raƙumi ba, a samu ɗan akuya a lallaba. To wannan yana nuna mana Umar ya yi haƙuri. Umar da aka gaya masa ya kalli mutumin nan kamar zai buge shi, ya yi haƙuri. To amma haka ne Umar ɗin yana da rowar. Wani zai ce to me yasa ya ce Umar yana da rowa? Me yasa ya ce Umar yana hukunci da zalunci? Kuma ya faɗa a gaban sahabbai, me yasa Uyainatu ibn Hisnin ya gaya Umar wannan magana? Dalili shine riwaya ta tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi wannan mutumin Uyainatu ibn Hisnin, lokacin da yake tare da Annabi, dan ya musulunta ya kuma ridda. Kun gane? Ya musulunta, yi ridda, ya bar musulunci, ya kuma daɗa dawowa musulunci. To lokacin da yake musuluncin, Annabi yana raba kyaututtuka, al'ataya ko al'atiyya, cikin kuɗin baitul mali, kuɗin gwamnati. A tsarin mulkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yakan ɗauki kuɗi yana rarrabawa kamar albashi. In an je an samu wani abu, ana duba buƙata ana bayarwa. Duk wata ana zuwa ana bayarwa. Akwai wanda ake raba musu abinci, akwai wanda ake ba su kuɗi. Ko da mutum baya aiki, kula da wannan, a tsari na gwamnatin musulunci, idan gwamnati tana da kuɗi, tana da wadata, ya halatta ta ɗauki kuɗi ta ba wa mutane, ta raba musu ko da ba su yi aikin komai ba. Me yasa? Ai kuɗin nasu ne. Me yasa? Ai arzikin ƙasar tasu ce. Wannan idan akwai mulki na adalci, ko bai je ofis ba. In kuma ya je ofis, min babi aula, hakkinsa ne a matsayinsa na ɗan ƙasa a ƙirƙirar masa aiki, Ya je ya yi a wata kuma a biya shi, kuma ba za a zage shi ba, ba za a mai gori ba, saboda wahala ya yi, bai da bambanci da wanda ya je faskare aka biya shi. To Annabi yana ba da wannan kyaututtuka ga mutane. To shi wannan Uyainatu bin Hisnin yana cikin waɗanda Annabi yake ba su. Lokacin mulkin Sayyidina Umar abubuwa sun canja, an samu wadata, kuma ayyukan musulunci sun faɗaɗa, garurukan musulunci da suke buƙatar taimako, futuhatul islamiyya sun yawaita. Sai Umar ya ce, kyaututtukan da Annabi yake ba wa wasu mutane a cikin ni yanzu ba zan iya ɗaukan nauyin in ci gaba da bayarwa ba. Me yasa? Saboda ina da wasu ayyukan makwafi da suka fi wannan muhimmanci ko makamantansu. Kenan kalmar ataya ko atiyya, wannan kyaututtuka ko albashi ko kuɗi da Annabi yake rabawa a lokacinsa, da shi Uyainatu ibn Hisnin yake cikin beneficiaries suna amfanuwa, to a lokacin mulkin Sayyidina Umar ba a bayarwa. Ashe mutum ya zo nan gurin yana makogoro, yana cike da fushi. Sai ya ce wa ɗan fadar Sayyidina Umar, shine Al-Hurr bin Qais, ya ce kai naga kana da matsayi a gwamnatin Umar, ku ne 'yan dama daman hannun Umar, 'yan hannun daman Umar, ko za ka bani dama ina son ganin sa? Shi bai san me za a gaya Umar ba, bai san cin mutuncin Umar za a yi ba. Ya ce babu laifi. To shi ne da ya je ya ritsa Umar, ga shi ga Umar, ya ce da shi kai marowaci ne kuma kai azzalimi ne. Me dalili? Me yasa baka ba mu kuɗin da Annabi yake bayarwa? Hukuncin nan da kai na ƙin bawa wasu kuɗin nan, kai kake wani abu naka, wannan hukuncin zalunci ne. Shikenan abinda dalilin Uyainatu ibn Hisn kenan, ya ce Umar azzalimi kuma ya ce shi marowaci. Amma kar ka manta, Umar kuma yana da wani dalili, wani hujja. Yanzu bari buga muku misali. Idan an yi wani shugaba a da yana raba mutane kuɗi a lokacinsa, ijtihadinsa, ƙoƙarinsa, fahimtarsa misali, to sai kuma wani ya zo ya hau mulki, sai ga cewa a to wannan kuɗaɗen da ake ta rarraba mutane, to ga can ƙauyuka kuma suna mutuwa da cututtuka ba asibitoci, ga wasu ƙauyukan suna shan ruwan kwatami, ciwo yana kashe su, bari a sama musu ruwan zamani. Ga can wasu ƙauyukan kuma jahilci, ba makarantu. Sai ya ce shi a mulkinsa maimakon wannan kuɗi da ake sa mutane a layi ana ba su, suna zaune kurin ana biyan su, to a zaburar da su su je su yi sana'a, su yi aiki, su riƙe kansu. Wannan kuɗin zai juya su a gwamnatinsa, ya rinka gina makarantu, ya rinka gina asibitoci, ya rinka yin gidaje na ruwa. Da Allah wannan kuɗin mutane sun amfana ko ba su amfana ba? Sun amfana. To abinda Umar yayi kenan. Kuma yanzu ya kamata mai wannan mulkin a ce da shi azzalimi ko marwaci? Ai kuɗin ba aljihu ya sa su ba, ya juya su yayi wani aiki ne da zai amfani mutane. To wannan shine dalilin Uyainatu Ibnu Hisnin na cewa Umar azzalimi kuma marwaci. To wannan kuma sai yake nuna mana mutane suna da fassara daban-daban. Za ka iya yin aikin alheri amma wani ya ɗauke shi sharri ne. Duk yadda kake son alheri, to wani kuma zai ɗauka wannan aikin naka sharri ne, shi a fahimtarsa ne, ko baka yi saka hana shi ya faɗi ra'ayinsa ba yi. Amma me ya kamata ka yi? Ka tabbatar ka yi shawara kuma ka tuntuɓi Allah ya ce, Annabi ya ce, baka zalunci mutane ba. Abu na ƙarshe abin da zai nuna mana wannan hadisi shine ashe shi shugaba ba koyaushe kowa da kowa yake ganinsa ba. Ku fahimce ni fa yan uwana, karatu muke yi da ilimi, kuma ku wayayyu ne, ku yan jami'a ne. Shugaba, duk wanda yake shugabantar mutane, ko principal ne kuwa, ko headmaster ne, yana shugaba ne. Kenan zai iya yiwa akwai nau'i na privacy ko yaya. Yaya za mu iya fahimtar haka a cikin wannan hadisin? Me yasa Uyainatu Ibnu Hisnin ya ce wa Al-Hurru Ibnu Qaisin, kana da hanya a wajen Umar, kamun hanya ina son ganinsa? Ashe da abu da yake kowa da kowa kai tsaye ba ka'ida, kowa yana zuwa gurinsa, da zai ji. Ashe ba laifi bane idan an yi tsari In ka je ganin wani babban mutum aka ce a'a, ba za ka gan shi yau ba sai gobe, kar ka damu, bai saba tsarin musulunci ba. Kai ma idan ka zama shugaba, mutane suna ganin ka da yawa, sai ka ce a bawa mutane appointment, wane ya ganka lokaci kaza, wane ya ganka lokaci kaza, ba kai laifi ba. Me yasa? Saboda shi shugaba akwai hakkin ƙasa gaba ɗaya, dole ya tsaya akan teburinsa, ya sa hannu, ya yi mitin da wasu shugabanni, ya binciki me ke gudana. To idan ya zama kullun hira yake yi da mutane, to yaushe zai iya zama ya sauke nauyin da yake kan mutane, kan shi na mutane? Ba zai yi. To in dai irin Sayyidina Umar ana neman izini idan za a gan shi, duk da sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ashe ba laifi ba ne in wani mutum babba ya ce za ka gan shi sai ka nemi izini, ka nemi appointment, ba laifi ba ne ba. Wasu sun kafa hujja da ainihin wato a wannan hadisin, su kuma sai suka yi wani hukunci wanda yake malamai sun mai da martani cewa kada ma shugaba ya bari a rinka ganinsa akai-akai, kawai arha kai ya zama arha, tun daga Umar ma sai da aka nemi izini. To wannan malamai kuma suka ce babu hujja a cikin wannan hadisin. Laysa fil hadisi hujjatun liman za'ama annahu yajuzu lil Hakim al ihtijab an ra'iyatihi. Babu wani dalili cikin wannan hadisin a ce shugaba ya kori talakawansa, ya ƙi ganin su, ba a ganinsa. Ka san akwai wanda shi ba a ganinsa, wani ma za a gani sai ka kashe kuɗi. Ba haka ake nufi ba. A'a, abin da ake nufi a nan al-isti'zan, a nemi izini kafin a gan shi, amma ba wai ya shiga ya ɓoye kansa. An zaɓe ka ka yi wa mutane aiki, kullum kana yawo a ƙasashen waje, karuwai sun fi ganin ka, ko 'yan siyasa ka sun fi ganin ka, amma kukan talakawanka ba mai jinka, ba mai baka ji. Wannan ba shi ba ne, kuma baya cikin tsarin mulki. Kuma dole in dai shugaba yana so ya samu nasara, sai ya ware wasu da za su ringa jiyo masa labarin me halin mabiya suke ciki. Kuma ko shugaban jami'a ne, wallahi sai ya yi wannan siyasar. Dole ya sa ko ina, kowane faculty, kowane department, kowane ɓangare, ko ina a rinka jiyo masa me ake ciki, saboda shi ne zai tabbatar da shugabancin. Ciyaman local government dole kowane ƙauye ya tabbatar, limami a masallaci dole ya tabbatar, ya rinka bincike ina mai gadewa ne. In Annabi ya binciki mai shara, mai shara ya ga bai ga mai shara ba, ya ce ina wane. A ashe babban liman yana iya bincika ƙananan ma'aikata a masallaci, dole ne. Da haka wannan yana nuna mana fiƙihu mai faɗi mai kyau da ya kamata mu fahimta a cikin wannan ainihin hadisi. Sannan kar ku manta, shi shugaba shi ma yana da lokacinsa, dole yana da haƙƙi a matsayinsa na ɗan adam. Na farko yana da lokacin iyalinsa, ko yana da lokacin waqtu rahatihi, lokacin hutunsa. Sannan yana da lokacin da zai gana da wane da wane da sauransu. Kenan ba dole ya zama arha kullum a gan shi ba. Ba mamaki shi ma akwai wani a sama da shi, yau an kira shi can, gobe an neme shi anan, matsala kaza ta balle a can, an yi kaza. Kai kuma ka zo kana neman maula, so kake kawai ya fito ya watsa maka 20,000 ko 30,000. Shine kaga baka yi wa kanka adalci. Allah sa yan uwa sun gane. To wannan shine amfanin karatun hadisi, a fitar da hukunce-hukunce a ciki dan a yi wa Allah bauta kuma a yi rayuwa mai daɗi. Sai hadisi na 51, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala innaha satakunu ba'di atharatun wa umurun tunkirunaha. Qalu ya Rasulullahi fama ta'muruna? Qala tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Muttafaqun alayhi. Wal atharatu al-infiradu bish-shay'i amman lahu fihi haqqun. Wa an Abi Yahya Usayd bin Hudayr radiyallahu anhu anna rajulan min al-ansari qala ya Rasul Allah ala tasta'miluni kama ista'malta fulanan? Faqala innakum satalqawna ba'di atharatan fasbiru hatta talqawni ala al-hawd. Muttafaqun alayhi. Wa Usayd bi dhammi al-hamzati wa Hudayr bi ha'in muhmalatin madmumatin wa dadin mu'jamatin maftuhatin, wallahu a'lam. Wa an Abi Ibrahim Abdullah bin Abi Awfa radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala fi ba'd ayyamihi allati laqiya fiha al-aduwa intazara hatta idha malat ash-shamsu قام فيهم فقال: يا أيها الناس، لا تتمنوا لقاء العدو، واسألوا الله العافية، فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. متفق عليهم، متفق عليه. Wannan shine ƙarshen kitabu as-sabr, babu sabr. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ɗaya ne daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mashhuri, mai ilimi, masanin Alqur'ani, kuma yana cikin manya-manya da Allah ya girmama su a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayan barin duniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wata rana Annabi ya gaya musu: innaha satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkiruna. Ina so in uwa su ji wannan hadisin sosai. Da Allah ya faɗa, Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito. Jama'a ku jiya, bayana, in ji Annabi, za a samu asaratu. Kun san me asara? Asara shine nuna bambanci da keɓanta da wani abu, kamar me? Kamar wani ya zo ya handame hakkin al'umma saboda shi shugaba ne, sai ya riƙe a hannunsa ya ƙi ya bayar. Asara, an baka ka raba wa mutane, sai ka riƙe ka ƙi ka bayar. Asaratun, kana jagorantar mutane, hakkinsu, dukiyarsu, kuɗinsu yana hannunka, ka riƙe. Asara, ka ja wasu ka ɗaga su ka karya wasu. Asaratun, keɓantan wasu kurin su ne ‘yan fadarka, su ne kawai za su ci. Annabi yana nuna mana cikin ɗabi'ar mulki da za ta faru a bayana, za ku ga bambanci da nuna fifiko na zalunci, wa umurun tunkirunaha, da abubuwan da kuna gani kuna ƙinsu, kuna musantawa, amma dole ku yi haƙuri, kuna ji kuna gani. Allah sa kuna gane. Yanzu wani abin da Annabi ya faɗa ya faru ko bai faru ba? Da shugabannin da kwana suke yi da yunwa talakawansu su koshi, na yanzu ba sai na yi fassara ba. Umar, lokacin da ake yunwa, kowa ya karanta a tarihin mulkin Sayyidina Umar akwai amul maja'a, lokacin yunwa. Kun san saboda tsabar adalcin mulkin Umar, da yunwa ta yunwa, ya ta yunwa,